أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. Yan uwa masu kallon mu masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, ni ne Mustapha Said Ibrahim zan gabatar da shirin, sai Sheikh Harun Abdulsalam da yake mana bayani a cikin shi wannan shirin mai albarka. Karamakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannunku da zuwa malam.
Ahlan wa marhaban.
Masha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu koma hutu, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye, sai ku biyo mu ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je. Idan ba a manta ba, shi wannan shirin na Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a, kuma har yanzu muna cikin bahasinmu na wato a'imma guda 12 da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mana bayani, ya ce ya bar mana su mu riƙe su. To muna cikin wannan bahasi ne a littattafanmu na Ahlul Baiti alaihi salam, sai lokaci ya mana halinsa, kuma za mu so mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana daga inda muka tsaya a makon da ya gabata. Akramakallahu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci ko kuma khilafanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kuma muna ƙoƙarin ba da ansa game da shubha ko ishkal wanda ake bijirwa da shi game da cewa imamanci baya da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma bayanai sun gabata sun tabbatar da akasin haka, kan cewa lallai imamanci da khilafanci suna da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma manzo ya yi bayanin usul ɗinsu, kuma ya yi bayanin furu' ɗinsu da dukkan masail wanda suke da irtibati da imamanci da manzo ya yi bayanin shi. Sannan kuma ya tabbata kan cewa misali waɗanda suke ƙoƙarin zuwa da wannan shubha ɗin, lallai ba suna yi ba ne akan ilimi.
Na'am.
Ɗayan biyu ne, kamar da muka ishara kan cewa ko suna yi ne akan jahilci, ba san da waɗannan abubuwan ba, wannan bayanan na manzo sallallahu alaihi wa sallam ba, ko kuma sun san da su, amma ta'assubanci na mazhabi yana hana su ya zamanto kenan sun ga wannan gaskiya ɗin kuma sun ga wannan dalilai ɗin. Saboda haka suna korewa saboda kan akasin abin da suke a kai ya tabbata. To alhamdulillah, dukkan wanda suke kallo kuma suke sauraro da ma waɗanda suke yin bahasi, suke yin tahqiqi domin kai ga ansa wanda yake gamsasshe game da ire-iren waɗannan shubuhohin.
Ma'ana waɗanda suke bibiya haka, Idan an faɗi wajen da aka ce an gano, sai su bibiya su gano abin da aka faɗa kuma su tabbatar da maganar.
Na'am, wanda suke bibiya. Na'am. Shine. Suna gani kuma suna kai ga natija. Don akwai wasu misali za su bugo misali su yi tambaya, ko su bugo su yi ishkal ko zo da wani shubha.
Na'am. Na'am.
Amma in abin a ce an ba su ansa, ba su komawa ya zuwa ga wannan littafin su yi muraja'a.
Na'am.
Ko kuma misali mutum wani lokaci bayanan da ake yi bai mutaba'a misali, kuma bai ƙoƙarin ya zamanto ya haƙƙaƙa.
Shi kawai ƙoƙarinsa ya ga yayi ishkali, ma'ana ko ƙurewa yake so ya yi ko kuma dai me yake so dai ya yi.
Na'am. Shine ka kenan Ba sha'anin neman gaskiya ba ne. Sannan kuma ba ana neman shari'a ba ne a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Kenan ya kamata mutum ya zamanto yana da Himma sosan gaske game da abin da ya shahi sha'anin addinin shi.
Na'am.
Yana mutaba'a kuma abubuwan da ake faɗi yana haƙaƙawa.
Na'am.
Wannan zai kai mutum ya zuwa ga natija, kuma zai kai mutum ya zuwa ga yaƙini.
Gaskiya ne.
In ya so lokacin in yana da ishkal ko yana da shubha ko tambaya, zai kasance bisa kan haƙƙi yake yin wannan abin.
Na'am. Na'am.
Kasantuwan ya bincika kuma bai gani ba, ko kuma ya bincika bai gane ba, ko abin da ya kama da hakan.
Na'am.
To dun dai shi sha'anin bahasi kawai ana ƙoƙari ne zamanto kenan an kai zuwa ga haƙiƙa, kuma an kai zuwa ga abin da yake gaskiya, kuma an kai zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata.
Na'am.
Saboda haka zuwa da ire-iren wannan shubuhohi ɗin ba tare da wani asasi ba wanda yake yayi daidai a ma'auni na ilimi, zai kasance kenan ɓata lokaci ne, kuma kauce ma hanya madaidaiciya ne game da abin da ya shahi bahasi na ilimi.
Na'am. Na'am.
To mun gani a cikin wannan hadisan, musamman hadisan da muka jero kuma a cikin makarantu na Ahlus Sunna da ma makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, hadisan da suka tabbatar da cewa imamanci yana da asali a cikin sunna, kuma manzo ya bayani a kan shi kuma ya fayyace.
Na'am. Na'am.
Sai dai ya rage mutumin da misali ya rage masa misali wanda yake neman gaskiya ya zamanto ya riko, kuma mutum wanda ba wannan ya dame shi ba, to shikenan.
Na'am. Idan kuma daman ba gaskiya yake nema ba, to daman wannan wani abu ne daban kuma.
Shi ne kenan kawai ga wanda suke neman gaskiya, su ne wannan zai kasance kenan ya amfane su. Duk ire-iren wannan bahasin gaskiya mutumin da hakikatan yana bahasi ne kuma yana nema ne, kuma shi yana son ya kai ga hakika.
Na'am.
Irin wannan bahasin suna amfanin shi kuma hatman zai kai zuwa ga tabbas zai kai zuwa ga hakika, kuma zai kai zuwa ga yaƙini, zai kai ga natija cikin wannan al'amari.
Na'am. Gaskiya ne.
To saboda haka ko da misali mutum ya tai akan cewa misali shi bai san waɗannan hadisan ba ko bai san waɗannan littattafan ba, ɓangaren littattafai kenan ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Wasu suna zuwa da wani cewa hadisan da ake gaya to ai makaranta ba san da shi ba.
Su ba san shi ba, su shi ba ma aka ba ma makarantar su yake ba.
Amma kun ga na'am, amma hadisan da muka bijiro da su mafi yawansu daga makaranta ne na Ahlus Sunna.
Na'am.
Kenan ya ishe mutum ya zamanto ya koma ya muraja'a ya duba da kanshi ya gani.
Na'am.
Ba ana labaru ba ne ko kuma ana faɗin ra'ayi.
Na'am.
Abubuwa ne wanda aka yi bincike kansu aka haƙƙaƙa su kuma ake bayanin su.
Kuma akramakallah, idan mutum yana neman gaskiya ne misali, to in bai kamata ya tsaya a ɓangare guda ba, ya kamata ne ya shiga ko ina, kowace makaranta, ya shiga madaris ya dinga bincike, ya gano ya gaskiya al'amari yake.
Na'am. Na'am. Sosan gaske. Na'am. Na'am, musamman game da abubuwan da yake da shakku a kansu ko kuma yake da tambayoyi a kansu ko abubuwan da adda kwai saɓani a kansu.
Na'am.
Kar ya tsaya a kan shakku, kada ya tsaya a kan taraddudi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya kai ga zuwa ga abin da zai gamsar da shi, ya ba shi natsuwa a cikin addini. Saboda shi al'amarin addini wani al'amari ne wanda yake da wahala sosan gaske, kuma abu ne wanda yake shagaltar da tunani kuma yana shagaltar da zuciya.
Gaskiya ne.
Ma daman mutum bai kai ga yaƙini ba game da sha'anin addinin shi, to yana cikin wahala.
Gaskiya ne.
Yanzu mas'ala guda in abin a ce musun mas'ala misali ta aƙida ne, kan misali kan tauhidi ko kan annabci ko kan imamanci ko kan adalci ko kan ma'ad.
Na'am.
In abin a ce mutum bai kai ga yaƙini a kanta ba, baya samun raha.
Gaskiya ne.
A fikiran shi baya da raha, a nafsa ɗin shi baya da raha.
Subhanallah.
Saboda bai da yaƙini akan wannan mas'ala ɗin, kuma ko da yaushe ya tuna yana cikin ruɗani game da wannan al'amarin.
Na'am.
Kenan abin da ya kamata shine mutum ya yi ijtihadi, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya kai ya hassala wannan yaƙini ɗin.
Na'am.
Shi yasa dole a ɓangaren aƙida ijtihadi mutum ya kamata ya zamanto kenan ya kai ya zuwa ga haƙiƙa wanda zai gamsar da shi kuma ya yarda da shi kuma ya ba shi natsuwa.
Na'am.
Ya samu wannan raha ta zuciya da kuma wannan raha na tunani. Saboda haka bayanan da muka jero mun kai kan hadisin Isna Ashar idan ba za mu manta ba.
Na'am.
Wannan hadisin mun tabbatar da cewa yana daga cikin hadisan da suke tabbatar da makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, musamman Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya.
Na'am.
Kaman mun ishara kan cewa misali babu wani bambanci game da abin da ya shafi aƙidun mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam da su Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Na'am.
Don akwai wanda suke ƙoƙarin kawo shubha game da wannan kan cewa Asasan su kan kansu Ahlul Bait misali ba kan wannan suka tai ba.
Na'am. Makaranta daban. Na'am, ma'ana su Ahlul Baiti daban, su ma mabiya Ahlul Baiti daban, aƙidan su daban.
Ko misali, na'am, aƙidan su daban, su ma wanda suke kiran kansu su mabiya Ahlul Bait aƙidan su daban. Kuma suna ƙoƙari ta kowane hali ya zamanto sun raba tsakanin su Ahlul Bait da mabiyansu.
Na'am.
Wannan ya kai su akan cewa asasan babu wani saɓani wanda ya faru tsakanin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Hamma suna alfahari kan cewa misali su sun riƙe abu guda biyu ne wanda suna ganin shine ihtiyati. Su suna tare da Ahlul Bait, suna son Ahlul Bait, kuma suna tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sahabbai.
Saboda haka sun haɗe. Alhali suna son su yi abin da tarihi ke ƙaryata shi ne.
Na'am.
Duk wanda za ka gaya ma wannan mutum da bai taɓa sanin wani abu ba game da tarihin addinin musulunci, tana iya yiwuwa kai na jahi wannan ɓangaren ya zamanto ka gaya ma wannan magana ka iya gamsar da shi.
Gaskiya ne.
Amma mutum da ya san tarihin addinin musulunci, ya san hawadis da suka afku, ya san waƙoƙin da aka yi, ba ka iya ka gamsar da shi. Saboda zai ce ya za ka haɗa abubuwa guda biyu wanda ba su haɗuwa.
Gaskiya ne. Na'am.
Misali ya za ka haɗa azzalumi da mazlumi ka ce don ka haddada su.
Gaskiya ne.
Kuma ka ce misali kana yin wannan ne ga sunan addini. Ba ka iya ka tabbatar da wannan. Kuma koyarwa na addinin musulunci baya ayyada ka.
Gaskiya ne.
Saboda koyarwar addinin musulunci ya ɗoru akan nisantan azzalumai da kuma bijire musu da faɗa da su da kuma kasancewa tare da mazlumai
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Waɗanda ake zalunta.
wanda ake zalunta. Wannan shine abin da koyarwar addinin musulunci ya ɗoru a kan shi.
Na'am.
Kai kar ka zama azzalumi kuma kar ka yarda da zalunci. Wannan kuma ko kanwa aka yi zalunci kar ka yarda da shi. Wannan shine koyarwar addinin musulunci kuma ya zama to kana ma wanda aka zalunta difa'i.
Gaskiya ne.
To wannan yana da muhimmanci son gaske. Kenan bai yiwuwa ya zamanto sun ce mana su suna son sahabbai kuma lokaci guda kuma suna son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam don sun haɗa su gaba ɗaya.
Na'am. Iyalan gidan manzo.
Alhali waɗannan abubuwa guda biyu an samu matsaloli tsakaninsu.
Kuma kowanne su ce mai radiyallahu anhu.
Eh, na'am.
Daga sun ambaci wane radiyallahu anhu, daga sun ambaci wane radiyallahu anhu.
Da wanda Na'am, wanda tarihi ya tabbatar da cewa misali azzalumi ne, ya karkashe mutane, ya zubar da jinanan mutane, ya zalunci mutane, sannan ya ci zarafin addinin musulunci.
Na'am.
Amma dai misali ana cewa Allah ya yarda da shi. To wannan mantiki ne wanda yake duk mutum da zai bincika tarihi bai iya gamsuwa da wannan. Bai iya gamsuwa da wannan. Kuma shi ne ma'auni da za mu iya gane misali musamman akwai mutanen da shi addini ya shakhasa su kan cewa duk wanda ya faɗa da su to yana faɗa da addini ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Misali iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Kuma na'am alaihi wasallam.
Na'am. Ya gani?
Na'am. Ko za a ce wane yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da shi.
Gaskiya tana tare da shi.
To amma kuma wancan shi kuma ya zo ya yaƙi mai wanda gaskiya take wanda yake da gaskiya kuma gaskiya tana tare da shi.
Yauwa. Na'am. Kuma a ce duk sun yi daidai.
Kuma duk sai eh, duk sun yi daidai. Kaga wannan ai hankali ma ba zai karɓa ba ma.
Eh. To kaga misali su ko a cikin duniyar sunna ɗin ma su waɗannan masu tsaban ta'assubanci masu faɗin irin wannan maganganu suna kiran kansu 'yan salafiya ne.
Na'am.
Za ka samu cewa wasu mabani ɗinsu ba su ayyada wannan magana.
Na'am.
Tunda su sun tai misali akan game da abubuwan da suka afku tsakanin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubuwa guda biyu ne aka samu. Waton dukkansu sun yi ijtihadi ne. Sai dai akwai wanda suka yi ijtihadi suka dace, akwai wanda suka yi ijtihadi suka kuskure.
Suka suka yi kuskure.
Saboda haka akan wannan asasin suna ganin dukkansu sun dace.
Allah zai yafe musu.
Tunda misali suna ta yi akan cewa misali wani magana Annabi kan cewa wanda ya yi ijtihadi ya dace yana da lada biyu.
Na'am.
Ladan dacewan shi da ladan ijtihadin da ya yi. Wanda kuma ya yi ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya.
Na'am.
Ladan ijtihadin da ya yi, kuskuren da ya kuma an gafarta masa.
Na'am.
Tunda ya yi ijtihadi. To kan wannan asasin suke awwala dukkan abubuwan da suka faru tsakanin sahabbai.
Na'am.
Misali suna cewa in ka dubi misalin yaƙin Imam Ali da su Aisha da Talha da Zubair wani ɓangare, in ka dubi yaƙin Imam Ali da Muawiya wani ɓangare, ko kuma sauran waɗanda aka samu Saɓani tsakaninsu da Imam Ali alaihi salam, za ga cewa suna haɗin wannan kan cewa Imam Ali shi ke kan gaskiya, so kuma sun awwala ne, sun kuskure, saboda haka suna da lada guda.
Na'am.
To ko akan wannan mabna kaga wancan tunanin da ke cewa su sun yadda da duka, sun haɗe, sun yadda da duka gaba ɗaya, zai kasance kenan akan kuskure, saboda su akalla su wanga sun kuskurantar da su kanta sun yi kuskure. Sun yi kuskure.
Eh, amma kuma suna da lada.
Eh, amma kuma ɓangare guda suna da ladan ƙoƙarin da suka yi. To amma su wancan ɓangaren shi asasan bai kuskurantar da su, yana ganin da su da Ahlul Bait din duk abu guda ne, sannan ma babu wani saɓani wanda ya afku tsakanin su. To in babu maganan saɓani da ya afku tsakanin su, me maganan kuma an yi ijtihadi an yi kuskure?
Gaskiya ne.
Kenan akwai abin da ya afku. Saboda haka su tarihi ba zai ayyada wannan maganan nasu ba, kuma ba zai ƙarfafa su ba. To amma misali maganan da muke kan su makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, dun aƙidun da suka ɗoru a kansu ba sa da aƙidun a'imma ba na Ahlul Bait alaihi wassalam. Kuma abin da yake ƙara tabbatar da wannan shi misali wannan hadisin da muka yi magana akan shi na Isna Ashar. Bayan ya tabbata a cikin masadir ɗin suna da shi a ba wanda zai inkarin shi. Inda aka samu matsala wurin tatbikin shi wannan hadisin kan su wane ne wannan hadisin zai iya zama to kenan ya yi intibaki na aka samu matsala.
Na'am, waɗanda bai bayyana su ba suna ɗaya bayan ɗaya.
Eh, na'am.
Kamar adadi da kuma ƙabila.
ya huɗu adadi. Saboda haka Na'am. Saboda haka sun yi ijtihadi wurin ganin cewa sun ɗabbaka hadisin kan mutanen da suke ganin su ne. To amma za ka samu duk tatbiki nasu kamar da bayanan mu suka gabata bai zama to ba tatbiki wanda ya dace. Saboda kasantuwan ya saba ma dukkan ma'aunai da kuma khususiyat wanda shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikin wannan hadisin.
Ma'ana a kansu.
A kansu. Kenan dole yana buƙatan a nan wurin ya zamanto an yi la'akari da wani abu kan cewa misali su shi al'amuran addini shi harkan dalili ne da harkan hujja. In dai abu babu hujja a kan shi to dole ka ja hannu ka bar shi. Don abin da adda kawai dalili a kan shi kai riko da shi. Wani da muhimmanci. To makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam kasantuwan sun ɗoru akan koyarwa na su a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam kan cewa misali su abin da suke a kai ba ma mun ce bugu da ƙari ba kawai aƙidan su ba ya yi daidai da makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam ba. Aƙidan su da tunani irin na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, aƙidan su ya yi daidai da bayanai na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi daidai da bayanai na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ga misali cikin wannan hadisin Isna Ashar kan cewa yanda abin nan mafhumi na Isna Ashariya ya zo a cikin Alkur'ani lokacin da muke fassara wannan hadisin da annabi ya ce adadin su 12 ne kamar nuqaba na Bani Isra'il. In kawo aya wadda ta yi bayani kuma wannan tashbihin da shi annabi ya nuna kenan su a'imma alaihi wassalam yanda aka ayyana su nuqaba na Bani Isra'il su ma haka aka ayyana su. Mun yi wannan istidlalin a zaman da ya gabata. Saboda haka za ka samu kenan aƙidan da su makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suka tai akan shi, ko a ce su yan Shi'a din, za ka samu cewa aƙida ne wanda yake bai saba ma abin da su Ahlul Bait alaihi salam suke akai ba, bai saba abin da manzo yake akai ba, bai saba ma faɗan Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ba. Saboda haka duk wani wanda zai ƙoƙarin ganin cewa ya raba tsakanin mabiya Ahlul Bait alaihi salam da su Ahlul Bait ɗin, to kawai yana ruɗan kanshi ne. Kuma abin da adda kawai cikin masadar ɗin makaranta na Ahlul Bait alaihi salam ba su ayyada shi. Saboda misali sun ta akan cewa a'imma ɗinsu 12 ne, kuma wayannan a'imma su ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuhi a cikin hadisin shi, kuma sun kawo hadisai sun tabbatar da haka. Kenan ba wani bambanci tsakanin abin da suke itikadi da abin da manzo ya faɗa. Hakanan kuma wayannan hadisan kan kansu mun ga an ruwaito su daga su kan kansu a'imma alaihi wasallam, kamar da za mu gani cikin sashen hadisai, wanda su kan kansu a'imma alaihi wasallam suka ruwaito wannan hadisan kuma suka yi bayanin su, wanda ya nuna kenan su ma wannan ne itikadin su.
Kuma lokaci guda yana nuna kenan su kan kansu mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salam daga nan ne suka ɗauko. Ba wani sabon abu ba ne wanda su suka zo da shi suka ƙirƙira, saɓanin abin da Ahlul Bait alaihi salam suke akai. Kamar yanzu misali za mu iya ganin abin da ya zo a cikin littafin Ma'anil Akhbar na Sheikh As-Saduq, yana daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam. Ya zo a cikin shahi na 90, hadisin na huɗu ne a cikin wannan littafin. Yana cewa حدثنا أحمد بن زياد بن جعفر الحمداني رضي الله عنه قال حدثنا علي بن إبراهيم بن هاشم عن أبيه عن محمد بن أبي عمير عن غياث بن إبراهيم عن الصادق جعفر بن محمد عن أبيه محمد بن علي عن أبيه علي بن الحسين عن أبيه الحسين عليه السلام. قال. Kaga kenan wannan sanadin hadisin zaga cewa daga Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam, shi ma an so daga baban shi Imam Al-Baqir alaihi salam, shi ma an so daga Imam Zainul Abidin, shi ma an so daga baban shi Imam Hussein. Shi kuma ga abin da yake cewa shi Imam Hussein alaihi salam, wanda ya nuna kenan wannan silsilar tasu silsila ne misali wani bai shigowa cikin shi. Za ka samu kenan daga baban shi imami kaza, daga baban shi, daga kakan shi har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin ya kai zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, kala yana cewa su'ila amirul mu'minin alaihi salam an ma'ana qawli rasulillah sallallahu alaihi wa alihi inni mukhallifun fikum athqalain. An tambaye Imam Ali alaihi salam, kenan shi a majalisi ne haka ake tambaye Imam Ali alaihi salam, kuma shi Imam Hussein alaihi salam yana wurin. An tambaye shi game da ma'anan faɗan manzo sallallahu alaihi wa sallam inda yake cewa inni mukhallifun fikum thaqalain, kenan hadisin saqalain. Kitab Allah wa itrati, manil itra? Cewa manzo Allah ce za ni bar muku al'amura guda biyu su masu nauyi guda biyu, masu tsada guda biyu, littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma itra dina, zababbu daga cikin iyalan gidana. Sai aka tambayi Imam Ali alayhi salam game da wannan hadisin, shi manil itra? Saboda kitab dai sananne ne, kowa ya san Alkur'ani mai girma, kuma itra ɗin ta ya zamanto kenan sabon abu. Wani yana buƙatan bayanin shi, duk da hadisin annabi ya nuna itrati ahla baiti, kamar da muka gani cikin bayanin hadisu sakalin, iyalan gidana. Yana da umum ɗin shi, kuma yana buƙatan ai bayani su wane ne, don mun ishara kan cewa da yawa daga cikin wannan hadisan annabi daga baya zo ya bayyana su wa yake nufi. Da ya ce misali thaqalain, littafin Allah subhanahu wataala da kuma iyalan gidan shi, to su wane ne iyalan gidan shi? Cikin sauran hadisan shi ya yi bayani su wane ne. So sai aka tambayi Imam Ali alayhi salam manil itra, su wane ne itra a cikin wannan hadisi? Faqal, sai shi Imam Ali alayhi salam yake cewa ana. Ya ce itra yana nufin kenan ni, wal Hasan wal Husain wal a'immatu tis'a min wuldil Husain.
Allahu akbar.
Ya ce da ni da Hassan da Hussein da kuma a'imma tara daga cikin 'ya'yan Imam Hussein. Tasi'uhum mahdiyuhum.
Allahu akbar.
Na taransu shine mahadinsu, wa qa'imuhum kuma shine qa'im ɗinsu. La yufariquna kitab Allah wa la yufariquhum hatta yaridu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi haudahu. Haka yake cewa waɗannan ba za su rabu da littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba, sannan littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai rabu da su ba har sai sun samu manzo sallallahu alaihi wa sallam a wurin tafkin shirin tashi alkiyama. Kaga wannan hadisin karara yana nuna hadisin sakalain, amma kuma lokaci guda tatbiki ne na hadisin isna ashar.
hadisin saƙalain, Isna ashara, na'am.
Saboda mun ishara kan cewa hadisu sakalain yana taimakawa wurin fassara hadisul isna ashar. Tunda cikin khususiyat ɗin da zaman da ya gabata mun ishara kan wannan, mun ce akwai khususiyat wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikin Hadisul ithna ashar. Kuma daga cikinsu mun yi ishara kan cewa akwai kan cewa su waɗannan a'imma ɗin shiryayyu ne kuma masu shiryarwa, sannan suna kan gaskiya, sannan kuma baya cutar da su duk wanda ya yi adawa da su ko ya saba masu ko duk wanda ya tabar da su bai cutar da su.
Na'am.
Wannan ya nuna kenan waɗannan jagororin masumai ne.
Na'am.
Sai muka ce kuma hadisu sakalani zai taimaka wurin bayanin wannan hadisi, saboda hadisu sakalani ya ce itrati ɗin nan ba su rabuwa da Alkur'ani, su da Alkur'ani abu guda ne.
Na'am. Na'am.
To kuma mun san cewa kamar bayanan da muka shayi, almisali hadisin Imamu Ali yana tare da Alkur'ani, Aliyun ma Alkur'an wal Qur'an, ko kuma Aliyun ma alhaq wal haq ma, da abin da ya kama da wannan.
Qur'ani, Alqur'ani ma Ali. Na'am.
Duk yana nuna kenan manzo yana ishara kan cewa su ba su sa'a ma Alkur'ani. Kamar yadda shi manzo aka tambaye ɗaya daga cikin matan shi menene ɗabi'an shi, ta ce ɗabi'an shi Alkur'ani.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan shi manzo bai sa'a ma Alkur'ani, yana tare da Alkur'ani, shi ne ma Kur'ani wanda yake natiq.
Na'am. Na'am.
Saboda kana son ka fahimci me Alkur'ani yake bayani, ka dubi rayuwa na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To haka shi manzo ya ce iyalan gidan suna tare da Alkur'ani, Alkur'ani tare da su. Wannan ya nuna kenan ba inda suka rabu da Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma wannan kasancewa mutum wani lokaci, saboda akwai bayanan da muke yi kan cewa wani lokaci mutum misali a harkon rayuwar shi yana iya kasancewa mutumin ƙwarai ne, kuma yana ayyuka na ƙwarai, kuma yana tare da mutane na ƙwarai, amma a ƙarshen rayuwar shi sai zamanto aƙibar shi ba ta yi kyau ba.
Amma a ƙarshen rayuwarsa sai ya zame. Na'am.
To wannan kuma kaga yana da haɗari sosan gaske. Shi sa yayyan abin da mutum zai roƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kyaukyawan ƙarshe.
Gaskiya ne.
Cikawa da imani yana da muhimmanci sosan gaske. Kada ya zamanto mutum ya rabu da addinin shi a ƙarshen lahaza bayan ya yi dukkan wannan ƙoƙari.
Gaskiya ne.
To kaga kenan galiban kuma waɗanda annabi ya magana kan cewa za su canza a bayan shi, kamar hadisan da muka ishara kan shi, hadisul haud, kan cewa akwai mutanen da za su zo wurin tafkin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma za a kore su daga wannan tafki ɗin.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Subhanallah. Sabida canjawa da suka yi.
Kuma annabi ya ce wannan sahabbai na ne, ashabi ashabi. Ce ma annabi baka san me suka aikata bayan ka ba, innaka la tadri ma ahdasu ba'dak.
Na'am.
Kan cewa sun canza, kuma aya ta nuna afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum.
Qalabtum ala aqabikum.
To ga akwai tabbas akwai wanda za su kasance kenan sun yi inqilabi, sun koma akan dogadogan, sun koma akan kafircin su na da. Kuma an samu haka nan, tarihi ya tabbatar da shi.
Na'am.
To kenan wannan yana nuna mana kan cewa hadisu saƙalain yana ta'ayidin wannan hadisin. To haka kenan ƙadiyyan aƙiba misali nan wurin muna ma irin wannan sahabbai ishkal kan cewa ƙarshen su bai kyau ba.
Na'am.
Tun da ƙarshen su bai kyau bai wa zamanto kenan mu ce Allah ya yarda da su.
Gaskiya ne. Sabida gashi a ƙarshen rayuwarsu irin zamewar da suka yi.
Da nassin hadisin annabi kan cewa za a zo da su ran kiyama kuma ya zamanto kenan a yi wuta da su.
Na'am.
Annabi cikin sauran hadisi na cewa ila ain, cewa ila nar wallah, ce zuwa wuta.
Na'am.
Alhali wannan ya san su, har yake cewa har sai na gan su, na san su, sun san ni, sannan a shiga tsakanina da su.
Na'am.
To wannan ya nuna kenan wata fatara wannan mutane sun yi aikin ƙwarai, bayan annabi sun canza.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan wannan aƙiba tana da muhimmanci.
To masha Allah.
To amma abin da lokaci yana abin nan, to insha Allah.
Eh malam, ana nuna mana lokaci ne, za mu je hutu insha Allah.
Shi kenan insha Allah.
In mun dawo za mu dawo gare ku.
To insha Allah, ahsantum.
Masu kallon mu, Allah ya amfanar da mu abin da muke saurara daga bakin su malam. Kuma lokaci yayi da za mu tafi hutu na taƙaitacce. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin a ci gaba da shi shirin kenan. Sai ku biyo mu ku saurare mu kuma. Kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani wato akan hadisin Isna Ashar, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake mana bayani akan a'immatu ahlul baiti bayansa. Za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana a inda ya tsaya. Na malam.
Insha Allah. Kenan malam, kamar da muka yi ishara shi misali ƙarshe mai kyau yana da muhimmanci sosan gaske.
Bismillah. Na'am.
Mu zamanto mutum ƙarshen shi ya yi kyau. To kuma babu wannan daman, babu wannan garanti ga watan shi mumini sai har zuwa ƙarshen rayuwar shi zai iya tabbata masa.
Na'am. Na'am.
Almisali, ya zo hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yazalu al-mu'minu khaifan min su'il aqiba.
Na'am.
Shi mumini ba zai gushe ba yana jin tsoro game da abin da ya shahi mummunan aƙiba, mummunan ƙarshe.
Na'am.
La yatayaqqan al-wusula ila ridwanillah. Kuma mumini ba zai samu yaƙini ba game da abin da ya shahi kenan, ba zai samu yaƙini game da abin da ya shahi kenan samuwa zuwa ga, me ake cewa, kaiwa zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Hatta ya kuna waqtu naz'i ruhihi. Kenan har sai ya kasance kenan lokacin hiddaransa.
Na'am.
Wa zuhuri malakil maut lahu. Har ya zuwa lokacin da kenan mala'ikan mutuwa zai kasance kenan ya bayyana masa.
Ya
Kakin har zuwa wannan lokacin da mala'ikan mutuwa zai bayyana masa, lokacin zai iya ganewa akan me zai mutu.
Na'am.
Kuma zai iya gane cewa ya yi kyakkyawan aƙiba ko bai yi ba.
Na'am.
To kaga kenan al'amari ne mai muhimmanci. Sannan akwai da yawa suna nuna kenan bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa ma'auni a cikin aiki shine ƙarshen aikin ya kasance.
Na'am.
Kamar irin bayan da yake cewa khairul umur khairuha aqibatan.
Na'am.
Hiyayyen al'amura wanda aƙiban shi ya zamanto kenan hiyayye. To abin da ya kasance kenan mai kyaukyawan aƙiba kenan zai kasance kenan wannan abin shine zai kasance kenan hiyayyen abu.
Na'am.
To abin da sa na bijiro na wannan bayanin kan ishara kan shi wannan magana na Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin wannan hadisin da muke karantawa, wanda ya zo a cikin Ma'anil Akhbar na Sheikh As-Saduq, inda yake cewa Imam Ali alaihi salam yana cewa la yufariquna kitaballah wa la yufariquhum hatta yaridu ala rasulillah hawdahu sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Kenan su ba su rabu da littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba, shi ma littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai rabu da su ba har sai sun samu manzo.
Na'am.
Kenan wannan ya nuna kenan waɗannan mutanen tun ranar farko har zuwa ranar ƙarshe ba su da wani haufi game da abin da ya shahe mummunan aƙiba.
Na'am.
Saboda su zaɓaɓɓu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma suna da wannan garanti na cewa ba su rabuwa da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai rabu da su ba.
Na'am.
Ma'ana kenan masumai ne.
Na'am.
Kenan duk abubuwan da suke yi, duk harakata ɗinsu da sakanata ɗinsu gaba ɗaya zai kasance daidai da Alkur'ani ne.
Gaskiya ne.
Ba za su yi wani abu da za a ce wannan saɓanin Alkur'ani ne. Kenan wannan masumai ne. Wannan abin da ake fahimta cikin wannan bayani.
Gaskiya ne.
To kaga kenan nan wurin wanda zai ce maka i'tiqadi da a'imma guda 12 wani abu ne wanda misali 'yan Shi'a suka kirkira bai da asali. To wannan hadisin ya za su yi da shi?
Gaskiya ne.
Inda Imam Ali alayhi salam da kanshi ya fassara itra da cewa wa'annan a'imma guda 12 su ne ma'anan itra.
Na'am. Na'am.
Kenan inni tarikun fikum thaqalain Alkur'ani ne da kuma a'imma guda 12 daga cikin Ahlul Bait alaihi wassalam.
Kitabullah. Na'am, su ne thaqalain ɗin.
Su ne sakalain. Su ne thiql guda, tunda sakalain na Alkur'ani ne da kuma Ahlul Bait alaihi wassalam.
Eh, guda biyu.
Kenan su wannan a'imma guda 12 su ne kenan ake nufi da itra, su ne ake nufi da Ahlul Bait a cikin hadisi sakalain.
Na'am.
Kenan wannan kuma ya nuna kenan su kan kansu aƙidan su ne kuma kan wannan suke.
Na'am.
Kuma wannan bai sa mu abin da su kan kansu mabiyansu suke a kai ba na itikadi da cewa a'imma guda 12 ne.
Na'am.
Ka ga nan wurin kenan duk ishkala wanda ake zuwa da shi na cewa misali me yasa kawai cikin 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam ne za a samu a'imma amma ba cikin ɗiyan Imam Hassan ba.
Na'am.
Da maganganun da aka saƙa cikin wannan al'amarin, cikin irin wannan shubhat ɗin, za ka samu dun ba su da asali. Maganganu ne kawai na mutum baya da dalili, saboda haka zai nemi maganganun da zai shigo da su a matsayin shubha.
Gaskiya ne.
Amma in abin a ce a koma ma dalilai ne, to zai zamanto kenan maganar shi baya da wani ma'ana.
Na'am.
Kenan wannan yana nuna kenan su kan kansu Ahlul Bait alaihi salam sun san cewa su wane ne ake nufi cikin hadisu saqalain.
Allahu akbar.
Kuma su waɗanda ake nufi sun san da cewa su ne ake nufi.
Akramakallah, sun cancanci su zama jagoranci.
Na'am, sun cancanci. Don misali akwai wanda suke cewa su misali abin da ake jingina ma a'imma su kan kansu ba su yarda da wannan ba.
Na'am. Akwai wannan shubuhar ma sosai.
Eh, to misali me ma'anin wannan hadisin na Imam Ali? In har haka ne misali.
Na'am. Duk
Tunda sai dai ce ana wal Hassan wal Hussein wal a'immatu tis'a min walil Hussein tasi'uhum mahdiyuhum.
na'am. Na'am.
Kaga abin da kuma muka ce akan shi kan cewa imami na 12 ɗin nan na ƙarshe shine Imam Mahdi.
Na'am.
Wannan su ma abin da suke faɗa kenan. To shi yasa don rubuce-rubuce wanda aka yi za ka samu cewa an yi rubuce-rubuce da dama har ma a cikin makaranta na Ahlul Bait wanda wani lokaci suke da'awan cewa sun gano wasu abubuwa.
Ahlul Baitin. Na'am.
Za ka samu duk maganganun su ba su samun shiga don ba za su ba ya za su yi da wannan hadisan.
Na'am.
Da duk sauran firak-firak ɗin wanda aka jingina na ƙarya aka ce ai duk firak ɗin Shi'a ne wanda wasu ma ba su da wani wujud wanda yake khariji.
Na'am.
Abin da yake gaskiya shine abin da manzo ya faɗa, abin da su kan kansu a'imma suka faɗa.
Gaskiya ne.
Kenan mutum ya tsaya ga wannan kada ya je ya zuwa ga maganganun da ake yaɗa wanda ba su da na asali kawai. Abin da ake so shine kawai zamanto an rikita aƙida.
Na'am.
Shine kawai wasu kawai hadafinsu shine zamanto sun jiho da shubha wanda zai kawo amma ba wai hakikatan suna neman shari'a ba ne. Abin da zai kawo ruɗani cikin mazhabi ko ya kawo ruɗani cikin wani aƙida sai zamanto sun bijiro da shi amma baya da wani asasi.
Na'am.
In abin a ce ka koma ma dalilan da wannan aƙida ko dalilan da wannan mazhabin ta ɗoro a kai, za ka samu baya da wani asasi.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Sai hadisi na biyar shi ma wanda ya zo a cikin wannan littafi ɗin na Ma'anil Akhbar.
Na'am.
Shi ma ya zo a cikin shayi na 91 wanda shi ma aka rawaito daga shi ma daga al-Imam Sadiq alayhi salam cewa an Sadiq Jafar bin Muhammad an abihi Muhammad ibn Ali an abihi Ali ibn Hussein an abihi Al-Hussein ibn Ali an abihi Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Wanda za ka samu har zuwa ga Imam Ali. Qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce inni mukhallifun fikum thaqalain, lalle ni mai bari ne a cikin ku nauyaya guda biyu, kitab Allah wa itrati ahla baiti.
Na'am.
Ka gani littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma itran iyalan gidana.
Na'am.
Sai ce wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Yace ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun same ni a wurin tafkina. Sai ki cewa ka hatain wa damma baina sababatai.
Na'am.
Sai ya gwada kamar haka. Wato ya gwama tsakanin sababan shi guda biyu kan cewa nan ba za su taɓa rabuwa ba kenan daidai wa daida suna tare.
Na'am. Na'am.
Faqama ilaihi Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir dan Abdullah al-Ansari ya tashi.
Na'am.
Faqala sai ya ce ya Rasulullah wa man itratuk?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Su wane ne itra ɗinka?
Na'am.
Wanke nan shigen bayanin da muka yi kan cewa na zaman da suka gabata kan cewa ba ma'aqul ba ne ya zamanto manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan hadisai da suke buƙatan tafsil.
Na ɗazu kenan. Na'am.
Amma kuma sai ya zamanto an wuce kuma sahabbai ba su yi tambaya ba.
Sai ya zama an wuce. Na'am.
Mun yi wannan ishara.
Eh, sosai.
To ka kenan wanda ya nuna kenan dole an samu wanda ya tashi. Tunda abubuwa da ba su da muhimmanci sosan gaske cikin addini ma lokaci suna tambaya akan shi ba su bari ya wuce.
Suna tambaya, eh, sosai sosai.
To barantana ire-iren wannan al'amura da suke da muhimmanci musamman abin da ya shafi mustaqbal kan addinin musulunci suna son su san komai.
Na'am.
Tunda mun ga cikin sashen hadisan har tambaya suka yi misali idan wayannan a'imma guda 12 ɗin sun ƙare sun ma yakunu maza me zai kasance misali bayan annabi ya ga wannan hadisin sallallahu alaihi wa alihi suka je har gidan shi suna tambayan shi me zai kasance.
Alaihi wasallam.
To kaga abin da ya kamata misali a san ai su wane ne kamin a san misali me zai kasance bayan wannan.
Gaskiya ne.
To suka rawaito kan cewa abin da zai kasance haraj zai kasance kenan al'amuran rashin daidaituwan al'amura da sauransu da sauransu.
Na'am. Komai zai taɓarɓare.
To kaga kenan wanga hadisin Yana ƙara nuna mana lallai sahabbai sun tambaya kuma annabi ya yi bayani. Sai dai ko an san yadda aka yi da hadisan.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya hau wurin da ba nashi ba ko kuma ba bisa ka'ida ba, dole zai ƙoƙari zamanto ya ɓadda duk wani dalili wanda ke tabbatar da cewa shi ba kan gaskiya yake ba.
Ba akan gaskiya yake ba, ma'ana.
Kuma wannan shine abin da muke fahimta cikin abin da ya shahe ƙona hadisai da kuma hana mutane rubuta hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam har zuwa wani lokaci. To ka gani.
Subhanallah.
To shi Jabir bin Abdullah al-Ansari ya yi tambaye manzo ya ce su wane ne itra ɗinka? Sai yake cewa qala aliyun wal Hasan wal Husain wal a'immatu min wuldil Husain ila yawmil qiyamah. Ya ce su wannan itra ɗin da Imamu Ali alayhi salam da Imamu Hassan da Imamu Hussein da kuma a'imma daga cikin tsatson Imam Hussein alayhi salam, cikin 'ya'yan Imam Hussein har zuwa ran tashin alkiyama. Kenan wannan duk wani wanda zai zo ya ce misali shi zai riƙe ragama na khalifanci ko ragaman tahiyar da al'amura bayan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ce shi khalifan manzo ne, ko ce shi Imamu ne, baya da wani dalili in dai baya daga cikin waɗannan bayan Allah da shi annabi ya bayani.
dalilai ba kawai a ƙirƙiro wasu ayoyi ba a zo a kafa wa mutane dalili a ce mu ne kaza, mu ne kaza, kamar yadda muka gani a baya. Sosai.
Kan misali asasan abin da ya afku, sai a je a nemo misali dalilai akan wannan asasan. Sai zamanto kenan in ka lura mafi yawan falalolin da aka jero na khulafa ko ma littattafai wanda aka rubuta na aƙidu na Ahlus sunna, za ka samu cewa ɓangaren abin da ya shafi fifiko suna ƙoƙarin ya zamanto kenan sun zo da wannan fifiko gwargwadon wannan tartib ɗin da ya zo bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi. Kamar za su ce maka misali aƙidan su shine shi Abubakar ya hi dukkan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi, har da Ahlul Bait a cikinsu. Bayan shi su ce maka sai Umar, bayan shi su ce maka sai Usman, bayan shi su ce maka Imam Ali.
Sai Ali.
Ka kenan sun ɗauko wannan jeranta wanda ya afku bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi. Don da kuma suna kawo bayanai kan cewa ba lalle ba ne ya zamanto dan an ce misali wannan khalifan yahi kowa ba, ya zamanto babu wani daga cikin khalifofin wanda shi kuma yana da wata khususiyya wadda ta keɓanta da shi, wanda kuma misali shi na harkon bai da shi. Tunda za su haɗu da hadisai wanda sun inganta, musamman hadisai na Imamu Ali alayhi salam, Suna da yawa sosan gaske, kuma har malaman sun tabbatar da cewa ba wanda aka nakalto falalan shi a cikin hadisai ingantattu kamar Imamu Ali alayhi salam.
Salam.
Kenan duk wanda zai zo ya karanta wannan hadisan zai ga cewa ya aka ce kuma wane ya fi shi, alhali ba a ga wannan hadisan ba cikin wane. Kenan dole za zo da wannan ka'idan cewa ba lalle ba ne da an ce wane ya yi kowa ba ya zamanto cikin kowannan babu wani wanda shi kuma yake da wata hususiyya wadda ta ɗara wancan wanda aka ce ya fi kowa. Kenan za su kewaye wa'annan bayanan da za su iya bijirowa.
Sosai.
To amma kaga zai zamanto kenan a ƙarshe sai zamanto kenan an rasa wane ne ya fi kowa. Tunda misali an ce wane ya fi kowa kuma, amma kuma wanga shi ma yana da khususiyya wadda kuma kowa bai da shi. Ya za su gyara wannan bayanan?
Duk dai da kauce-kauce da ƙaƙalo wata falala wadda karɓo ta ake yi daga wajen wani, ma'ana falala ce ta Imamu Ali, kowa ya sani manzon Allah ya ambata a kansa, amma sai kaga an ɗauko ta an zuwa ɗorawa akan wani, an ce shine yayi babban
Sosai. Da yawa daga cikin falalolin Imamu Ali alayhi salam lalle an ɗauka an laƙa ma wasu sahabbai domin ya zamanto kenan an taɗa su. Amma ga mutum da zai bincike kuma ya haƙaƙa zai ga lallai wannan kawai ƙirƙire ne kawai kuma jingina ne, sannan ba su cancanta ba. Misali kaman kowa ya san cewa Imam Ali alayhi salam shine ashja'un nas cikin sahabbai, ya fi kowa jarumta. Kowa wani abu ne musallam, amma kuma sai ga misali an zo da wani babi kan cewa misali Abubakar misali ashja'un nas. To me ma'anan wannan? Sannan kuma a ce misali a yaƙin Uhudu misali shine farkon wanda Ya dawo misali bayan ya gudu. To irin wannan bayanan Eh, to ta ya zai zamanto ya intibaki?
Shi ma shaja'a ce.
To don kana fahimtar kenan ta kowane hali akwai mutanen da ana son a ba su falala kuma a tada su. Kuma kamar da muka yi ishara kan cewa su wannan tartibin suna kiyaye shi sosan gaske, kuma mafi yawan falalolin da aka aza kan asasa wannan tartibi din ne.
Na'am.
To kuma kan wannan asasin ne suke ƙoƙarin kawo ma dalilai wurin inganta khalifancinsu. Kan wannan asasin ne zai ga misali sun kawo hadisai wanda su ce misali Annabi ya ce farkon halifa na wani ne, sannan wani, sannan wani.
Na'am.
Misali ya daidai yanda wannan tartibin ya zo a tarihance. To amma misali za su zo su haɗu da dukkan waɗannan dalilan da muka yi bayani wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya nuna shi ya riga ya ayyana komi da komi tun yana da rai, kuma ya nuna ga yanda al'amura za su kasance.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Ya rage mutane misali su magana Annabi za su ɗauka ko kuma za su tai ne da misali tarihin da abin da ya afku a cikin tarihi suke to zamanto sun yi tabrir ɗin shi ta kowane hali. Wannan ya rage mutum. A misali ba ni tsammanin akwai mai hankalin da zai yadda da wannan, ya zamanto misali ga bayanan Allah subhanahu wa ta'ala, ga bayanan manzo sallallahu alaihi wa sallam game da abin da ya shahi khalifanci da kuma imamanci da yanda al'amuran zai kasance a bayan shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Sannan kuma sai zamanto kenan duk ya aje wa'annan gehe, sai zamanto kenan ya zo ya ɗauki ya tayi akan abin da ya afku a cikin tarihi akan wannan asasin, kuma yana ƙoƙarin kawo masa dalilai, kuma yana ƙoƙarin kawo masa ya zamanto ya baranta shi, ya barantar da shi daga dukkan abubuwan da ya aikata. Ba ni tsammani akwai wani mai hankali wanda musamman wanda zai yi da'awan cewa addini da zai iya zaɓi wannan ya bar maganan Allah da manzo.
Na'am. Gaskiya ne.
To ashe kenan duk aƙidun da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro a kan shi ya samo asali ne daga shi, daga su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi, daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alaihi salam. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Saboda haka ingantaccen aƙida kuma tataccen aƙida, aƙida ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, saboda manba'a ɗin shi manba'a ne wanda yake mutma'in, natsatsen maɓuɓɓuga ne kuma abin nan ingantaccen maɓuɓɓuga da duk abin da aka samu daga tsarkaka ne.
Na'am. Na'am. Na'am, wato tushensa ya samo daga asali ne.
Na'am, daga asali ne. Ga mutane ne tsarkaka, mutane ne shiryayyu masu shiryarwa, mutane ne ba su sa'a ma gaskiya sannan ba su saɓawa a cikin sha'anin gaskiya.
Na'am. Na'am.
Mutane ne gaba ɗayansu na Allah ne, kuma ga duk misali ba wanda ya kai su duk duniya, ba wanda ya kai su kamala na ma'anawiyat.
Na'am.
Duk wata sifa ta kamala suna gaba a nan wurin.
Na'am.
Kaga kenan wannan shi ke nuna mana su ya kamata ya zamanto kenan an riƙa.
Gaskiya ne.
Misali bugu da ƙari, ko da akan mun tai akan tatbiqin da muka yi na wannan hadisin Isna Ashar akan a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, ko da a ce misali da hadisan da muka kawo wanda suka nuna haka nan, ko da a ce misali su makaranta na Ahlus Sunna ba su gamsu da wa'annan bayanan ba, ko da a ce ba su gamsu da wannan bayanan ba, muna yi mu ta wani ɓangare misali mu duba mu yi isbatin kuma wanda zai kawo haɗin kai da kuma kusantan juna tsakanin musulmi kuma ba zai kawo ɓaraka ba.
Alaihi salam. Na'am. Na'am.
Daidai da wanga hadisin da muke magana, hadisu Sakalain, Annabi ya ce Alkur'ani da iyalan gidan shi, kuma ya ce su wannan iyalan gidan shi ba su taɓa rabuwa da Alkur'ani ba.
Na'am. Na'am.
Kenan cikin iyalan gidan shi ma muna buƙatar mu duba misali mu dubi tarihinsu, mu dubi siransu, mu gani wanne daga cikinsu ya yi kusa da Alkur'ani,
Gaskiya ne.
sai zamanto mun riƙe shi. Kowane zamani mu yi haka nan.
Gaskiya ne.
Wanne daga cikinsu misali ya yi kusa da Alkur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan kenan, wannan zai nuna mana kenan shi ne ake nufi, tunda an ce ba su rabu da Alkur'ani ba, Alkur'ani ba zai rabu da su ba. Kenan waɗanda kuma suke sun yi nisa da Alkur'ani, sun yi kowa nisa da Alkur'ani, dole ya kamata a guje su.
Gaskiya ne.
Musamman kuma mafi yawan khalifa wanda suka zo da sunan khalifa suka yi aiki saɓanin Alkur'ani, suka yi aiki saɓanin shari'a.
Gaskiya ne.
Ya za a ce waɗannan su ne Annabi yake nufi cikin wannan hadisi?
Gaskiya ne.
Sun rabu da Alkur'ani. Tunda akalla misali mutum da yawa daga cikin kuma hadisin Annabi, da yawa daga cikin wanda suke karatun Alkur'ani kuma Alkur'ani yana la'antansu.
Subhanallah.
Me yasa? Saboda ahdaf ɗinsu daban, ahdaf ɗin Alkur'ani daban. Kenan shi Alkur'ani ba kawai raddada shi ba ne da kuma karatun shi, kiyaye dokokin shi, kiyaye ta'alim ɗin shi, ittifaki da shi a cikin ahdaf.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci. Kenan su waɗanda mafi yawan khalifofin da suka zo suka biyo bayan Annabi, za ka samu cewa shigan irin wannan ayyuka wanda suka sa ma Alkur'ani ko asasan su wasu ma ba su yi ma imani da shi annabci na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Suna kallon shi a matsayin misali mulki ne. Suna ganin ba annabci wani mulki, musamman Umayyawa.
Na'am.
Suna ganin mulki na Annabi yake tayar da shi, wal billah, ba wai sha'anin annabci ba ne.
Na'am.
To kaga ire-iren waɗannan yaushe za su zamanto kenan khalifofin Annabi, kuma a ce da su da Alkur'ani ba su rabu hal abada.
Ba su taɓa ruwa ba.
To ko da akan wannan musamman maka misali, ko da su in ba su yarda da hadisan makaranta na Ahlus Sunna, in ba su yarda da hadisan da mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suke bayani a kansu ba, na ayyana a'imma ɗaya bayan ɗaya guda 12 tun daga Imamu Ali har zuwa Imam Mahdi, in ba su yarda da wannan ba ma, to suna iya su zo kan wannan hanya ɗin, kan wannan istidlalin, zo su auna tarihi su gani.
Salam. Salam. Na'am. Gaskiya ne.
Su waɗannan da aka ce ba su rabu da Alkur'ani ba, su da Alkur'ani abu guda ne har sai sun samu manzo. A zo a duba a gani cikin tarihi su wane ne.
Gaskiya ne.
Su wane ne suka fi kowa sanin abin da Alkur'ani ya zo da shi? Su ne a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Su wane ne suka fi kowa tsoron Allah da imtisali da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am.
Su ne. Su wane ne suka fi kowa kwatanta akhlaq na addinin Musulunci?
Na'am.
Za ka samu su ne a zamanin su, ba wanda ya kai su. Tarihi ya tabbatar da wannan, kuma sira ya tabbatar da wannan. Kenan akalla wannan yana iya zama kenan ma'auni. In ma misali baka yarda da hadisan da aka yi bayani ba, yana iya zama ma'auni.
Na'am.
To amma misali a zo a ce mutane ne, a ce wannan Imam ne ko a ce wannan khalifa ne na Annabi, amma shi da Alkur'ani sun yi hannun riga.
Na'am. Subhanallah.
Ka gani?
Subhanallah.
Ko kuma shi da hadisan Annabi, misali sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, sun yi hannun riga, ya ƙirƙira sunnan nashi na kanshi kuma ya tayi a kanshi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci har sai Imam Ali alayhi salam ya zo ya yi difa'i akan abun, ya kawo gyara sosai sosai.
Eh, na'am, na'am, da yawa. Wannan ke ƙara tabbatar da cewa kenan su misali a zamanin su ba su taɓa tambayan wani ba wani abu.
Na'am.
Sun wadatu da mutane, amma mutane ba su wadatu da su ba. Kenan wannan yana nuna kenan dole mutane za su zamanto sun bi su.
Na'am.
In dai ko da yaushe mutane suna da buƙatuwa da su cikin sha'anin addininsu, to dole zai zamanto kenan su ya kamata a bi.
Na'am.
Tunda su ba su tambayan kowa. Kuma da yawa daga cikin hadisai sun kwatanta haka nan, kan almisali hadisan da suka kwatanta Imam Ali alayhi salam kan Ka'aba, kan cewa shi ana zuwa masa ne misali, shi ba shi yake zuwa mutane ba.
Na'am. Allahu akbar.
To kaga duk wannan yana daga cikin alamomin da suke nuna cewa su wa'annan su ne a'imma, su ne shiryayyu. Kuma so da yawa kan abin da ya shafi hukunce-hukunce, sai a zo misali a zo da wani hukunci wanda ya sa'a ma Qur'ani, ya sa'a musulunci da sunan musulunci.
Na'am. Na'am.
Imam Ali ya zo ya ce wannan ba haka ba ne.
Na'am. Sai an gyara shi.
Eh, wannan ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma misalsalan shi suna da yawa sosan gaske a cikin tarihin addinin Musulunci.
Na'am.
To wannan yana ƙara nuna mana kan cewa abin da mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam suke a kan shi shine daidai. Kuma bai saba ma abin da Ahlul Bait alaihi wassalam suke a kai ba, bai saba manzo ba, bai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Sannan muna da hadisai bugu da ƙari kan hadisan da suka gabata. Kaman akwai hadisin da ya zo a cikin Kifayatul Athar, shi ma zaman da ya gabata mun nakalto daga gare shi, muna tunawa.
Na'am. Haka.
To wannan hadisin ya zo a cikin shahi na 45, kuma an rawaito wannan hadisi daga Salmanul Farisi da yake cewa Muhammad ibn Amir ibn Sa'ib al-Thaqafi an abihi an Salman al-Farisi rahmatullahi ta'ala alaihi qal, shi Salman al-Farisi yake cewa dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa indahu al-Hasan wal Husain.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Yataghaddayan wan nabiyyu yada'u al-luqmata taratan fi fami al-Hasan wa taratan fi fami al-Husayn.
Allahu akbar.
Yake cewa shi Salman Farisi ya shigo a gun manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai iske Imam Hassan da Imam Hussein suna wurin shi suna cin abinci. Sai zamanto kenan wani lokaci sai ya sa loma a cikin bakin Imam Hassan, wani lokaci kuma sai ya sa a cikin bakin Imam Hussein.
Allahu akbar.
Falamma faraga min at-ta'am akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ala atiqihi, akhadha al-Hasan ala atiqihi wal Husayn ala fakhizihi. Bayan ya gama cin abinci, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙe Imam Hassan akan kafaɗan shi, kuma ya riƙe Imam Hussein akan kataran shi. Thumma qala ya Salman, sai manzo ya ce ma Salman, ya Salman, atuhibbuhum? Kana son waɗannan? Qultu ya Rasulallah, kaifa la uhibbuhum? Ce ya manzo, ya za a ce wannan ba zan so su ba? Wa makanuhum minka makanuhum, alhali ga irin matsayin da suke da shi a gunka. Suna da irin wannan matsayin. Qala ya Salman, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya kai Salman, man ahabbahum faqad ahabbani.
Allahu akbar.
Duk wanda ya so su hakika ya so ne. Wa man ahabbani faqad ahabba Allah.
Allahu akbar.
Duk wanda ya so ni kuma ya so Allah. Thumma wada'a yadahu ala katifil Husain, sannan manzo ya aza hannun shi akan kafaɗan shi Imam Hussein alayhi salam. Faqal innahu al-imam. Sai ce wannan shi imami ne. Ibnul imam.
Allahu akbar.
Kuma shi ɗan imamu ne. Imamu Ali kenan. Tis'atun min sulbihi a'immatun abrar. Tara kuma daga cikin tsatson shi wannan Imam Hussein ɗin jagorori ne zaɓaɓɓu, umana kuma amintattu, ma'asumun kuma ma'asumai ne.
Allahu akbar.
Wattasi'u qa'imuhum. Na tara kuma shine qa'im ɗinsu.
Hujja. Na'am. Ajallahu ta'ala.
To kaga misali shi wannan bayani na manzo sallallahu alaihi wa sallam da Salman Farisi alaihi rahma ya ruwaito, ya nuna mana ƙarara kan cewa misali manzo ya riga ya ayyana su wane ne a'imma, kuma ya riga ya bayyana muwasafat ɗinsu.
Gaskiya ne. Na'am. To masha Allah.
Kuma ko kadiyan da ake cewa misali ma'asumai ne, misali wasu sun kirkiran makansu wasu a'imma sun ce ma'asumai ne, bayanin annabi ne ya ce umana'un ma'asumun.
To malam, ana nuna mun lokaci ne.
Lokaci ya Insha Allah.
Sosai. Da za mu sake koma hutu insha Allah sai mun dawo.
To, insha Allah.
Masu kallon mu, ana nuna mun lokaci yayi da za mu sake koma hutu.
Allah amfana da mu.
Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin mu kuma gare ku kuma ku kira ku ba da taku gudunmawa a cikin shirin. Ku biyo mu ku kasance tare da mu. Barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi na rabin lokaci, inda kafin mu tafi hutu mun yi muku bayani cewa idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku masu kallon mu ku kira kuma ku ba da taku gudunmawa a cikin shi wannan shirin. Kafin kiran ku za mu shiga saƙonnin da kuke turo mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fita daga Sha'ibu Muhammad Jama'a Makarfi, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina sauraron ku kuma ina samun fa'ida, sannan ina samun fa'idoji masu tarin yawa. Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku huta lafiya. Aminu, amin summa amin. Daga Shu'aibu Muhammad Jama'are Makarfi Local Government, Kaduna. Saƙonmu na gaba ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha Sa'id da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam. Allah na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Da wa muke tare akan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alamar nambarsa ta yanke. Na'am, saƙonmu daga Sa'idu Bomo Zaria yake cewa ina miƙa mana gaisuwa da malam mai jawabi da Ya juyayinmu da kuma waƙi'ar da ta faru a Kaduna, Allah ya isar mana bi haƙƙi Muhammad wa ali Muhammad. Naku a kullum Sa'idu Bumu Zaria. To Malam Sa'idu Bumu Zaria. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da ya sunan malamin da muke tare?
Tare da Malam Ibrahim da ka.
Na Malam Ibrahim. To masha Allah, sannu Malam Ibrahim.
Yawa, ina gabatar da barka da warhaka.
To masha Allah, barka ka dai.
Yawa, ina tambayoyi ne guda biyu.
Bismillah.
Yawa, a cikin kan da aka yi karatun da aka yi na yanzu akan su guda 12.
Na'am.
Yawa, ni tambaya na farko shi imami na ƙarshe, Imam Mahdi.
Na'am.
Yanzu kamar a littattafan da ya na Shi'a sama shekara 1000 amma bai bayyana ba.
Na'am.
Saboda a wancan lokacin Abbasiya ya ɓuya a cikin kogoki.
To.
To, amma shi ne har bai bayyana ba. Amma ni a nawa tunani a hangen an ce Imam Mahdi ne.
Kuna jin me yake faɗiwa? Sautin shi na yankewa.
Na'am. Malam Ibrahim, sautin ka yana yayyankewa, kaɗan canja waje ko sautin zai dawo kiliya. Ba ma jin sautin ka sosai.
Muna tambaya ne kan Imam Mahdi.
Eh, yana tambaya kan Imam Mahdi, wato a lokacin daula Abbasiyawa an ce wai ya ɓuya a kogo ne. To kuma tsawon lokaci sama da shekara 1000 har yanzu bai bayyana ba. To kamar na'am, kamar tambayar da yake kenan. To salamu alaikum, da wa muke tare akan layi?
Bubakar Kimba ne daga Niger.
Na'am?
Bubakar Kimba daga Niger.
To bismillah, muna jin ka malam. To na wayarsa ta yanke. Insha Allah idan Malam Ibrahim ya sake dawowa ma ji ragowar tambayoyin. Sai saƙonmu da ya fito daga Ibrahim Khalil Kano ya ce assalamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, Mustapha Haruna. To bismillah. Na'am.
Ya Hassan ke magana, Malam Hassan ke magana daga Ghana.
To insha Allah, bismillah malam, muna jinka, amma sautin yana ɗan kakkatsewa haka.
Hello.
Muna jinka, bismillah. Ya salam. Sautin yana yayyankewa, ba ma jin sautin haka, yana ɗan taraddudi haka. Na'am. Da fatan zai sake dawowa. Sai Ibrahim Khalil Kano ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha, a miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islama wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Labbaika ya Hussein, in za mu kurɓi ruwan sanyi to mu tuno da Maulana. To salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Ya sunan wanda muke tare?
Suna magana da Sadiq da Yahudi.
Dawa?
Sadiq da Yahudi.
To bismillah, muna jin ka.
Ina muku ina biyari wannan wata mai kyau, ina muku ta'aziyya ga wanda zama muke da kashe Imam Hussein alaihi salam.
Na'am, masha Allah.
A lokacin da
Ya salam. Duk sautin ba ma jin abin da ake faɗa, wato yanayin sautin yana ɗan yayyankewa a karamakallahu.
Wayoyin suna yayyankewa Ba wadih bane. In kana asaf.
Yanayin sautin sai a hankali. To insha Allah. To saƙonmu da ya fito, saƙonmu na gaba ya fito daga Malam Salisu Samaru ya ce assalamu alaikum. To, salamu alaikum Malam Lawal. To, namban Malam Lawal ta yanke. Ya ce salamu alaikum, barkanmu da juyayi, muna kallon. To, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salam, barkan ku da.
Yauwa, barka ka dai malam, ya da wa muke tare?
Kuna tare da Malam Alkasim daga Najeriya.
Malam wa?
Alkasim.
Malam Alkasim. To bismillah, muna jinka. Amma muna samun matsala na sauti haka, baya shiga sosai, yana ɗan yayyankewa, ba ma fahimtar abubuwan da kuke so ku faɗa saboda yanayin sautin yana yayyankewa.
San illan abin daga ina ne. Daga gare su ne ko network ɗin?
Eh, network ɗin ne sai hankali. Network ɗin ne yake da rauni sosai da sosai. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. To, da alama shi ma wayarsa ta yanke. Na'am. To, saƙonmu na gaba ya fito daga, na'am, to salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Da wa muke tare? Na'am? Ban ji ba, ya sunan malam?
Usman Sani.
To Malam Usman, bismillah, muna jin ka.
Muna taya daukacin jama'an duniya juyayin da aka yi Imam Hussein. Allah ya ƙara tsinuwa a kan.
To, shi ma lambarsa ta fice, a fatan zai sake dawo. Nan wato yanayin network ɗin ne sai hankali. To, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawa, da wa muke tare?
Kuna magana da Ismail.
Na'am?
Kuna magana da Ismail.
Muna magana da Ismail. Na Abdulmumin. Na'am, bismillah. Muna jinka.
Ina sauraron ku sosai.
Ya salam. Na'am. Network ba ma ji sosai, ba ma ji.
Ya ɗauke.
Eh, network ɗin ne yake da matsala sosai. Kusan duk wanda ya kira za mu ji yanayin sai a hankali. To, muna tare da wani bawan Allah shi ma akan layi. Assalamu alaikum. Na'am. Da ya sunan malamin da muke tare? Malam Ibrahim Mukhtar. To Malam Ibrahim Mukhtar, kai ma dai sautin naka sai a hankali. Bismillah, in kana jin mu ka ci gaba.
Ya haƙuri saboda kasantuwar yanayin network ɗin daga Najeriya ne yake samun matsala ga duk wanda kira akwai matsaloli da yake faruwa ya haƙuri, amma kamar shi ma Ibrahim yanzu da ya kira haka, Allah muna mai bashi haƙuri dan Allah ya yi, in Allah yana saurara mu, dan Allah ya ƙoƙari kare kira. Ko tambayar da yake gaba ɗaya san ba amma ji tambayar ba a fahimta ba, mu kan wasu a fahimta. Muna son kuma Allah ci gaba da kira saboda wallahi mu kan yau kuma wani ƙaruwa da ba a da yake kawo. Saboda idan ana yin
Sautin ya yanke, ba a ji wallahi sosai, ba a jin abubuwan da ma wanda yake tambaya yake shi tambaya kenan akai. Shine dalili ba ma jin sautin sosai saboda yanayin matsala ta sabis ɗin layin da muke fama da shi. To insha Allah, saƙonmu na gaba ya fito daga Salisu Samaru, ya ce assalamu alaikum, barkanmu da juyayi, muna kallon. To wannan abubuwan da yake faɗa ba bai shafi shi wannan shirin namu ba. Saƙon da ya shigo mana yanzu daga Abba Annur ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna miƙo saƙon gaisuwanmu ga malam, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
Sai Abubakar Muhammad Lawal Zaria ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa Malam, da fatan kuna da lafiya, muna godiya sosai daga Abubakar gidan Sarkin Fure Zaria. To Malam Abubakar, muna jin daɗi muwa. Sai na'am. To saƙonmu na gaba ya fito daga Zinatu Ahmad, ta ce assalamu alaikum, ina yi wa malam godiya ta musamman daga Zinatu Ahmad, don Allah a turo min waƙa. To waƙar Gadon Ƙaya take so a tura mata ita. To akramakallah, saboda yanayin rashin network ko idan to bara mu amsa wannan waya ɗin haka ko za mu samu dace ta yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Malam Husaini Yunusa ne? Na'am, sautin ne ba shi da kyau. Muna bismillah mu. Ok. Malam, sautin ba shi da kyau. In ma an kira dai zai kasance cewar an sami matsala, ba a ji mutum shi ba a fahimci abubuwan da yake so ya kai gare su ba, mu kuma balle mu gane abin da yake so.
Ba a samu
Insha Allah za mu so in an fahimci wannan tambayar da wannan ya dan fara yi. Sai
Kaman kadiyan Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am.
Na'am, kaman kusan satin da ya gabata na ganin ko wancan satin.
Eh, an amsa sosai.
kusan an yi irin wannan tambaya irin haka Game da misali mun ba mu da mushkila game da fahimtan yadda mutum yake so ya fahimci abubuwa, misali yana da 'yanci ya fahimce su haka nan misali. Amma abin da yake da muhimmanci ne duk abin da kake son ka tayi a kan shi na aƙida ko na tunani, dole ya zamanto kana da dalili a kan shi.
Gaskiya ne.
Mu misali dalilan da muka bayyana game da i'tiqadin mu da a'imma guda 12 bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, mun tabbatar da shi a cikin bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma na iyalan gidansa tsarkaka, kan abin da ya shahi adadi, kan abin da ya shahi wace kabila ce, kan abin da ya shahi a ayanikin wannan a'imma ɗin su wane ne, duk mun bayyana. Ya rage mutum misali shi me yake son ya zaɓa. Misali mun yi ishara kan wannan, yana son ya ci gaba da zama kan shubuhoyin da ake bijirowa game da aƙida, ko kuma wa'annan dalilan zai kalla kuma ya yi ta hakikin su, ya san mawqifin da zai ɗauka game da su, wani ya rage masa. Kadiyyar mahdawiya shine na abin bahasi na ƙarshe wanda za mu ishara kan shi a taƙaice game da abin da ya shahi wannan hadisin. Kan cewa mu saɓani da muke ba mu da saɓani da su makaranta na Ahlus Sunna kan cewa akwai Imam Mahdi zai bayyana ƙarshen zamani, sannan kuma zai tabbatar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, zai tabbatar da adalci a duk duniya. Zaman da ya gabata mun yi ishara cikin wasu hadisai wanda muka ambata a cikin Sunanu Abi Dawud. In kuna tunawa. Mun bayyanar da cewa shi Imam Mahdi ɗin nan yana daga cikin zuriya na manzo sallallahu alaihi wa sallam, sannan yana daga cikin Ahlul Bait cikin manzo sallallahu alaihi wa sallam, sannan yana daga cikin 'ya'yan Fatima salamullahi alaiha. Duk mun ishara kan wannan hadisan. Sannan wa'anga hadisan da muka ambata a yau shi ma ya nuna na ƙarshen su shine wata na tara ɗin nan. Ta kamar zu cikin wannan ya ce tis'atun min sulbil Hussein tasi'uhum qa'imuhum. Na tara shine qa'im, shine ko mahdiyuhum cikin wasu hadisan. Kenan zuwa nan wurin ba mu da shakan cewa akwai wani mutum zai bayyana Imam Mahdi. Inda muke da saɓani da su, suna cewa misali ba a aihe shi ba. Sun yarda da kadiyar mahadawiyya kan Imam Mahdi zai bayyana gashi gashi, amma shi Wane ne shi Imam Mahdi ɗin nan?
suna cewa ba a haife shi ba.
Shi yasa suna kama magana kan cewa misali mahadin sunna, mahadin shi'a, duk wannan ba bai taso. Mahadi guda ne aka sani wanda wannan hadisan suka yi bayani akan shi. Yanzu misali itiqadin da su makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suka tai akan shi kan cewa yana daga cikin Ahlul Bait ne kuma 'ya'yan Fatima kuma 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam, shine ma na tara. Hadisai ne suka kawo suka wada. To su ma abin da ake buƙata ya zamanto sun kawo dalili akan tabbatar da abin da suke da'awa. Tabbatar da cewa babu wani samamme misali sunan shi Mahdi, su zo dalilan su a auna a gani dalilai ne ko ba dalilai ba ne.
Kuma sai mu ji shi tsatsansa daga ina zai fito.
Eh na'am, don ana bukatan a san wannan.
Banda ishkalin da ya riga ya zauna a ɓangaren su wanda ba ansa a kan shi. Tunda sun ce misali khalifanci ba nassi ba ne, ba ta'ayin ba ne, mutane ne suke haɗuwa su zaɓi wanda suke so. To shi ma Imam Mahdi taruwa za su yi su zaɓe shi, ko ya al'amarin zai kasance, wannan tambayan ya saura a wurinsu.
Ko kawai daga sama zai faɗo?
Wannan tambayan ya rage, ba su iya su ba da wannan ansan. Amma ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi salam al'amarin a fili yake kuma sun riga sun wadata. Amma akalla hadisan da muka ishara zaman da ya gabata, akwai abin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, bugu da ƙari kuma akwai wanda suka zo a cikin Musnad kin Ahmad bin Hanbal a cikin mujalladi na 1 shahi na 84. Hakanan kuma ya zo a cikin sharhin Musnad na Ahmad bin Hanbal, sharhin Ahmad Shakir, wanda ya zo kenan a cikin wannan sharhi da mujalladi na 2 shahi na 58, lamban hadisi na 645, wanda ke nuna Imam Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif daga Ahlul Bait ne alaihi wassalam. Wannan duk masadin na Ahlus Sunna. Hakanan kuma ya zo a cikin Al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba, shahi na 200 zuwa 290 zuwa 291, har adadin hadisi na 38,799. Hakanan ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, ya zo a cikin Kitabul Fitan, bab Khurujul Mahdi, shi ma lamban hadisi na watan 4085, ta hakikin wannan Jamil wane ne, Al-Attar, Jamil Al-Attar, abin gan shi ta hakikin shi. To kaga wanga duk littafai ne na sunna wanda suka bayyana da akalla Imam Mahdi alayhi salam yana daga cikin zuriya ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, daga cikin Ahlul Bait alaihi wasallam. Shubuha lokaci ya kare
Na malam ne lokacin ana nuna
kenan a taƙaice insha Allah bahasin da za mu karkare da shi game da wannan hadisi insha Allah bahasin mahadawiya ne. Insha Allah mu kai gare shi za mu yi ƙarin bayani fiye da haka insha Allah.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka Allah ya mai da ku gida lafiya malam.
Allah amfana da mu insha Allah. Insha Allah.
Masu kallon mu gaba ɗaya, shirin ya riga ya zo ƙarshe, za mu naɗe tabarmarsa a nan, za mu dasa aya a madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya mana bayani a cikinsa. Ni da na gabatar, Mustapha Sa'id Ibrahim, nake ban kwana da ku sai mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.